Masu kallo da sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin shirin Duniyar Mu a Yau. Kamar yau da dai aka saba, shirin Duniyar Mu a Yau na ɗauke da me muka tashi, sa'an nan kuma batu da za mu tattauna a kai, sai kuma sirrin gida daga bakin Hadizatu Isa. Kafin dai mu shiga cikin shirin gadan-gadan, zan je na gabatar da abokan aiki na, duk da cewa injiniya Adamu zai sanya muku lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku da za ku iya ku sako mana sautukanku saboda bayar da taku gudunmawar cikin ainihi wato batu da za mu tattauna ko kuma sirrin gida da za a kawo. Sannan zan je na gabatar da abokan aiki na, na ji da me suka tashi. Hadizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wayewar gari masu kallo da sauraron mu, da fatan kowanne daga cikin ku ya waye gari cikin ƙoshin lafiya. A wannan makon da muka saurari labari jam'iyyar adawa da muka sani da UNDP daga bakin Bello Buba Mai Gari, wannan jam'iyyar ɗin za ta kasance a zaɓen 'yan majalisu da na ƙananan hukumomin da zai gudana nake ga a wannan shekara ta 2026, musamman ma a watan Maris. Duba da yadda wasu jam'iyyu suka yi wato suka sanar da cewa ba za su kasance a waɗannan zaɓuɓɓukan ba, to a yanzu mun ga yadda shi wannan ɗan adawa wanda ya kasance a takarar zaɓen shugaban ƙasa da ya gudana a shekaran bara ranar 12 ga watan Oktoba, shi kan wannan jam'iyyar tasa za ta kasance a wato zaɓuɓɓukan da za su gabato. Kamar yadda a kodayaushe muke faɗa muku, wannan wato ya biyo bayan da shi madugo 'yan adawa Issa Tchiroma Bakary ya fito ya sanar da cewa jam'iyyarsa ta FSNC ba za ta kasance a wannan wato waɗannan zaɓuɓɓukan ba, saboda yanayin abubuwan da suka faru a lokacin zaɓe, wanda a nashi ganin shi ya lashe wannan zaɓe, to amma sai a ba bashi nasara ba, aka bai ma shugaba mai barin gado, shugaban ƙasar kenan, Paul Biya. To duk wannan ne ya sa shi wato ya nuna fishinsa game da wato cewa a waɗannan zaɓuɓɓukan ba zai tsaya ba, saboda yana ganin cewa ba yi adalci a ƙasar ɗin ba, babu adalci, kuma duk wasu 'yan adawan da za su kasance a wato waɗannan zaɓuɓɓuka sun kasance kamar wato ana sayan su ne, kamar yadda ya faɗa, wato ana sayan su, za a ba su kuɗaɗe, suna neman matsayi, ba su san mutuncinsu ba da sauransu, shi sa za su je su kasance a waɗannan zaɓuɓɓuka. Amma inda suna son adalci a ƙasa kuma da suna son kishin ƙasarsu, ba za su kasance a waɗannan zaɓuɓɓukan ba. Kamar yadda muka na kawo muku labari jiya, akwai ɗaya daga cikin jam'iyyar UPC, duba da cewa suna da yawa, jam'iyyar adawa kenan na UPC, ita ma ta fito ta ce ba za ta kasance a waɗannan zaɓuɓɓukan ba saboda ta bi sawun Issa Tchiroma Bakary, ko in ce ta bi sawun jam'iyyar FSNC. To gashi Bello Buba Mai Gari shi kuma ya fito ya ce zai kasance a wannan zaɓen ɗin, wanda dama can a baya mutane na ganin shi kamar dai yana munafuntan wato ƙasar Kamaru, kasancewa a yanayin da aka gan shi a zaɓen da ya gabata. To wannan lokacin ɗin ba a sake ganin shi ba har sai lokacin da wato shugaban ƙasar Kamaru ake masa murnan sabuwar shekara. Tun da aka yi zaɓe ba ga Bello Buba Mai Gari ba, sai lokacin da ake wa shugaban ƙasa murnar shiga sabuwar shekara aka gan shi, sai kuma a yanzu sun sanar da cewa za su kasance a zaɓuɓɓuka. To mu fatan mu zaɓuɓɓukan nan masu zuwa na ƙananan wato hukumomi da na 'yan majalisu, da fatan dai za a gudanar da shi cikin kwanciyar hankali, saɓanin wani yanayin da muka gani a zaɓen shugaban ƙasa. To da fatan dai za a gudanar da shi a cikin kwanciyar hankali ba tare da an samu hargitsi ba ko kuma wato tada zaune tsaye.
Madalla Hadizatu Isa. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Madalla, wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babaranci, muna fatan waye gari lafiya. Barkanmu da safiyar yau tare da abokan aiki gabaki ɗaya. Masu kallon, muna muku fata alheri, muna fata kowa ya waye gari lafiya. Zan yi tsokaci ne akan al'amarin da yake faruwa, musamman lokacin da aka kai hari a can wato ainihin birnin Yamai, ƙasar jamhuriyar Niger, wanda idan muka duba to wannan lokaci Janar Abdurrahman Tchiani, akwai wasu shugabanni musamman na nahiyar Afirka guda biyu da yake zargi da kai wannan hari, Patrice Talon na Benin da kuma ainihin shugaba Alassane Ouattara da ya kira sunayen su kai tsaye na ƙasar Ivory Coast. To dama tun farko waɗannan ƙasashe guda biyu ba su fito sun yi raddi a kai ba, ba su ce uffan ba, sai dai wasu 'yan tsiraru ne daga cikin waɗannan ƙasashe guda biyu suke maganganu akan wato Allah wadai da kuma kalaman da Janar Abdurrahman Tchiani ya yi akan waɗannan wato ainihin shugabannin nasu. To a jiya ne aka gudanar da taro, taro ne kuma mai muhimmanci na ministoci, majalisar ministocin ƙasar wato Cote d'Ivoire suka yi taro, muhimmin taro a wato Abidjan a can ƙasar wato Ainihin Cote d'Ivoire domin nuna Allah wadai da kuma takaici, wanda yana ɗaya daga cikin ma ainihin makasudin wannan taron. Sun fi ta'allaka akan wannan kalaman da Janar Abdurrahman Tchiani ya furta akan ainihin shugaban su Alassane Ouattara, wanda sun ce su ba za su bari ba, ko ma me ake ciki za su duk iya ƙoƙari na wato ainihin tirsasa shi akan da ya fitar da cikakkiyar hujja akan wannan kalaman da ya furta na batanci akan shugaba Alassane Ouattara. To idan ka duba wannan al'amari, ana gani kamar wato ƙaramin abu ne, idan ba yi wasa ba zai iya ya zo ya rikide, domin an riga da an san cewa tafiyar da ake a yanzu wasu daga cikin ƙasar wato jamhuriyar Niger suna nan sun bazu a ƙasar wato ainihin Ivory Coast, haka zalika yan Ivory Coast suna nan su ma a ƙasar ainihin jamhuriyar Niger. Kuma kwanakin baya, musamman ranar 30 ga wannan wata na Janairu, musamman ranar Juma'a in ba mu manta ba, ministan harkokin wajen wannan kasa ta ainihin Ivory Coast ya ma gayyaci jakadan jamhuriyar Niger da ke can ƙasar wato Cote d'Ivoire din akan da su tattauna, kuma ya fayyace mishi ainihin dalilin da ya sa wannan wato ainihin Janar Abdurrahman Tchiani ya furta kalma yake wato ainihin ikirarin cewa Janar wato Alassane Ouattara na da hannu akan wato harin da aka kai a can ainihin ƙasar jamhuriyar Niger, musamman a can birnin Yamai. Duk ya kira shi domin su tattauna kai, kuma ya ba shi muhimmiyar takarda. Shi wato jakadan wannan jamhuriyar Niger din da ke can a ainihin Abidjan da ke can ƙasar Cote d'Ivoire ya ba shi takarda kan da ya kai wa hukumomin wannan kasa ta jamhuriyar Niger, da kuma wato su yi bita akan wannan takarda da kuma ba shi cikakkiyar hujja akan wannan kalamin da ya yi akan wato ainihin Alassane Ouattara. To idan aka duba wannan alabin, ana gani kamar wato zai iya tsaya a nan, idan ba yi wasa ba zai iya ya je ɓangaren demokradiyya, zai iya shiga wato al'amuran siyasa da sauransu, kuma demokradiyya ita ma za ta shiga cikin wannan al'amari, wanda gaskiya ba ma fatan haka, domin nan zuwa gaba ba abin mamaki ba ne mu ji labarin watakila Janar Abdurrahman Tchiani ya yanke hukunci na janye jakadansa a wannan kasa ta Ivory Coast. Idan kuma ya kai wannan matsayi, kin ga ita ma gwamnatin Alassane Ouattara ba za ta harɗe hannuwa ba, za ta zauna ta yi shiru ba tare da ta ɗauki mataki ba. Kafin ma wannan lokaci akwai waɗanda su ma 'yan tsiraru na wannan kasa ta Ivory Coast waɗanda sun yi faifin bidiyo na musamman, waɗanda kiristoci ne, ƙungiyoyi daban-daban musamman masu goyon bayan wannan jam'iyya da take ci a Ivory Coast sun yi bidiyo na musamman, suka yi kira, suka yayyada shafukan sada zumunta akan da idan Janar Abdurrahman Tchiani bai fito ya ba da cikakkiyar hujja akan wato kalaman da ya faɗa kan Alassane Ouattara ba, to nan zuwa 'yan kwanaki to za a iya yi kare jini biri jini, za su ɗauki wato duk matakin da suka ga ya fi dacewa, ya fi cancanta akan wato ainihin wannan al'amari, domin an ce wato mummunan zargi ne akan shugaba ainihin Alassane Ouattara. Haka zalika Patrice Talon, wanda har ila yau ita gwamnatin Patrice Talon bata yi fito ta ce uffan ba akan wannan al'amari. Haka ita ma wato ƙasar Faransa bata faɗi wato komai akai ba. Wala Allah nan zuwa gaba su ma za su iya fitowa su kare kansu akan waɗannan kalaman da Janar Abdurrahman Tchiani ya yi na cewa suna tallafawa waɗanda suka kai hari a can wato ainihin birnin Yamai a ƙasar jamhuriyar Niger. Muna fatan Allah Ubangiji da ya kawo mafita, kuma kada ya zamana al'amarin ya kai ga yaƙin al'ummomin waɗannan ƙasashe da suke wato ainihin yammacin Afirka, wanda gaskiya ba ma fatan hakan, domin akwai wato taimakekeniya tsakanin su idan aka duba musamman ɓangaren kasuwanci. Wannan daga abin da na waye gari da shi kenan, kuma muna fatan dai wannan taron da suka yi jiya waɗannan ministoci na gwamnatin shugaba Alassane Ouattara, da fatan dai za a ji sakamako mai kyau ba tare da an kai matsayin da zai kawo wato durƙushewar tattalin arzikin waɗannan ƙasashe ko kuma saɓani na juna a tsakanin su ba. Wannan da shi na tashi a daidai wannan lokaci.
Madalla Abdulaziz Garba, Alhaji ya yi ba. Assalamu alaikum.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bar anti, kamin abun da na tashi da shi, bayanin da Abdulaziz ya kawo maganan Niger da Cote d'Ivoire, abu ne mai mahimmanci. Wallahi su kai zuciya nesa, middin ba su kai zuciya nesa ba. Kai maganan demokrasi, ba demokrasi kake na yake zaman kake so ka ce ba, wato diplomasiya.
Diplomasiya.
Diplomasiya kake so ka ce.
Haka.
Wato matsalan diplomasiya tsakanin ƙasashe guda biyu nan, wannan abun din idan aka yi wasa, matsalan taɓarɓarewar diplomasiya tsakanin su za ta wargaje.
Haka ne.
'Yan Nijar suna da ɗimbin yawa a ƙasan Cote d'Ivoire. 'Yan Nijar suna ba da gudunmawa a ƙasan Cote d'Ivoire. 'Yan Nijar, kamar misali 'yan Nijar ne a nan Kamaru misali. Yanzu Marché Central nan, yau aka ce 'yan Nijar sun yi grève a Marché Central nan ko Marché Congo nan, gaba ɗaya babban kasuwa ta Douala fa za ta durƙushe.
Haka ne.
Domin za a iya cewa kusan kaso 45 cikin 100 su ne. Kin gani ba?
Da su da Maliyawa.
Eh, su da Maliyawa da su Senegale.
Mutum uku nan abu ne wanda yake zai lalata fuɗɗan diflomasiya tsakanin su.
kuma zai shafi durƙushewar
Ko middin za su ce za su ɗauki mataki akan fararen hula masu neman na abinci, masu neman arziki a ƙasan Cote d'Ivoire, to abun kuma zai kai inda ba a zata ba. Ya kamata Abdurrahman Tchiani da Alassane Ouattara kada su jama talakawansu matsala. Abdurrahman Tchiani ya fito ya faɗi maganganu, bai yi tunanin abin da zai iya biyowa baya ba. Ko in ni ne ba zan yadda ba, in dai na san zargina ne akai zan ɗauki mataki akai. To amma ya kamata kuma Alassane Ouattara ya fito ya yi magana a gidan talabijin ƙasa, ya ja hankalin al'umman ƙasan Cote d'Ivoire kada su kuskura su ɗauki mataki akan wani ɗan Nijar. Shi a matsayinsa na shugaban ƙasa da aka zarga zai ɗauki mataki ta fuɗan diplomasiya tsakaninsa da shugaban Nijar. Shine kawai magana, faɗan su ne su shugabanni biyu, ba faɗan talakawa ba ne. Ni ina ga wannan shine mafi ala, amma aka yi wasa abun zai kai inda ba zata ba. Dama akwai masu jin haushin wasu masu kuɗin 'yan Nijar a Cote d'Ivoire. To yanzu sai a yi amfani da wannan dama a lalata dukiyoyi, a ƙona dukiyoyi, a yi kashe-kashe. Kin ga wannan za a kasance cewar an yi dana sani akan wannan abun. Abun da na tayi shi shine, ban sani ba da muka ka sauke fotunan jiya da rana tsaka wasu makiyaya suka bayyana a cikin ƙwaryan jihar Kano da dabbobinsu, raguna, awaki da kuma shanu, kuma suna riƙe da bindigogi. To abun mamaki, abun da ya bayyana kenan yanzu haka akwai, ina ga duk wanda ya san jihar Kano ya san inda ake sai da dabbobi da raƙuma da sauransu. To yanzu haka an tattara wa'annan dabbobin, jami'an tsaro sun tattara su a nan, kuma su wa'annan makiyayan da aka gansu da bindigogi, jami'an tsaro sun tafi da su Bompai domin su yi bincike. Abun tambaya a nan, ya za a ce rana tsaka su keto cikin gari da bindigogi da dabbobi?
Anya ba wani shiri
ba banza ba ne. A'a, ba ma wani shiri ba ma, ba banza ba ne. Ba yanda za a yanda taɓarɓarewar tsaro yake a yanzu, kuma yanda musamman makiyaya ake zargin su kuma da hankalin su su shigo cikin gari, to wannan ina gani ba banza ba. Wala Allah makiyaya ne waɗanda gwamnati ta san da su zaunannu, kuma gwamnati ta san da ainihin wato makamansu. Kuma duk da gwamnati ta san da makamansu, doka ne ka bayyana, kai farin hula ka bayyana makami a zahiri a ƙasa, wannan doka ne. Ko da a ce ka sayi bindiga a bisa hanya, to dokan bayyana bindiga a zahiri za a iya hukunta ka a wannan ɓangaren din. Haka zalika ko kuma akwai yaran wani babban ɗan siyasa ne, kaman a Abuja an sha kai ruwa rana wajen makiyaya masu kula da dabbobin ministoci da wasu manyan jami'an gwamnati, kuma suna yi wa mutane abin da suka ga dama Abuja saboda mai gidansu jami'in gwamnati ne ko kuma babban soja ne. Yanzu wannan dabbobin karki mamaki na wasu shanun wani general ne, karki mamaki shanun wani minista ne, shanun wani kaza ne. Da wuya a ce shanun makiyayi Bafulatani ne na ƙauye, a ce shanun makiyayi ne, a ce kuma suna riƙe da AK-47 su keto cikin gari da irin wa'annan dabbobi. Kuma ki ga yadda suka rufe guto, yadda suka rufe hanya gaba ɗaya, ka bar masu hanya. To wannan ni ina ga ba banza ba, amma muna kira ga jami'an tsaro da mai girma gwamna a fitar mana da sakamakon bincike, ainihin wato musan dabbobin nan na wane ne. Ni kan ina da tabbaci wannan ba dabbobin su ba ne, kuma zai iya yiwa na wani babban minista ne ko wani babban jami'in tsaro ne ya ba su dama kuma su bi nan, ko kuma zai iya yiwa kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya san da maganan, ya san da cewar za su bi nan, mai gidansu ya gaya mashi, duka zai iya yiwa. To yanzu za mu jira mu ga abun da zai biyo baya, domin da hankalinsu dai ba za su yi shigo hakan nan kuma da makamansu, kuma suna riƙe da bindigogin a zahiri, suna ta koran dabbobinsu, ba ruwansu da kowa, suna koran dabbobinsu ne su wuce. To za mu jira mu ga sakamakon bincike, insha Allah, abun da zai biyo baya, mu ji shanun wane ne, dabbobin wane ne, waye ba su makami da sauransu. Kuma sun san cewar in ba su taki wani abu ba, sun san za a kama su, kuma su yi haka yana da wuya.
Yayi barista, ni ba haka na hangi wannan maganar ba, saboda wasu sun san abin da suka taka. Ba mamaki za su shigo cikin wato gari hakan nan, sun riga sun yi wato maganganunsu watakila tare da ainihin manya-manya ko da ce jigajigan 'yan ta'adda wanda aka riga aka san su da za su shigo wato cikin gari, yayin da aka taɓa su wato kowa ya fito. To kuma daɗin abin da aka samu, sai aka samu cewa babu wanda ya tanka musu.
Inda har wa jami'an tsaro yawa su man da yake ba ruwansu da kowa, amma idan mutum bai taki komai ba, ba zai fito ba. Maganar da kake ba mamaki dabbobi na jami'an tsaro ne ko kuma na wayansu manyan diga-digan 'yan siyasa ne da sauransu, ni ban wato ban ɗauki wannan ta wannan fanni ba. Ni na ɗaukan cewa wato idan ba ta'addancin su ne ya motsa ba, wani jigajigai daga cikin 'yan ta'addan da suka buƙaci yin haka, wato daga idan wasu suka fito suka ce za su yi ca a kansu ta wannan hanyar, ba mamaki su kuma suna gefe su fito. Amma kuma Allah ya kawo sauƙi ta yadda kuma babu wanda ya tanka musu har lokacin da wato dakarun jami'an tsaro suka fito, har kuma aka san yadda aka yi aka tafi da wannan lamarin ɗin. Domin kar mu manta, ainihin 'yan ta'addan Najeriya hulɗa ake yi da su da sauransu, wanda kuma wasunsu suna jin cewa sun fi kowa, za su iya su yi komai a lokacin da suka ga dama. Ni a haka nake hangen wannan al'amarin, wanda kuma ba mamaki nan zuwa gaba, kamar yadda ka ce, za a ji wato ainihin mai yasa wannan abin ya faru, inda kuma suka shigo cikin wato ainihin gari da makamai a hannunsu kuma da kuma dabbobi, sanin cewa ainihin doka ya wato doka ta hana wannan abun. Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya kawo sauƙi, kuma duk wani wanda yake neman masifa sai dai ta ƙare a kansa gaskiya, domin ire-iren waɗannan abubuwa ba su dace a cikin gari warkal haka kowa yana gani ba. To ni dai na tashi ne da ainihin tsakanin wato nan Kamaru da Chadi, wanda ainihin a ranar Laraba da aka samu wato wasu mutane, ko kuma na ce mutum guda cikin wato akan baburinsa tare da makamai da kibiyoyi, wanda a cikin waɗannan kibiyoyi an samu kusan kibiyoyi 1760, kuma 40 daga cikinsu an saka musu guba. Sa'annan kuma an samu wato akwati guda na ƙwayoyin diazepam, wanda kowa ya san aikin da ake da shi. Sannan kuma akwai gatari guda biyar da wasu na'urori da kuma wasu kibiyoyi masu guba kusan wato guda 19 da wuƙaƙe guda 15 da kuma manyan akwatuna da wato ba a tabbatar da abubuwan da suke ciki ba, da fakiti biyu na wato wasu miyagun ƙwayoyi, wanda shi ma an yi magana cewa akan batun maganan zancen wato guba ne wanda suke amfani da su. Kuma wannan wato an kyautata zaton cewa ainihin wanda yake ɗauke da kayan wato ya nufi Chadi ne, saboda a yankin arewa aka same shi da wannan kayan, wato a daidai kan iyaka da wato kwastam suke yawan bincike na Bukdibo, ta wannan ɓangaren ne. To kuma a gaskiya sanin cewa ainihin yadda ake samun ire-iren waɗannan makamai, ba mamaki yadda dai rundunar kwastam suka yi bayani a kai akan cewa ba mamaki irin waɗanda suke ko faɗan ƙabilanci ko kuma wato faɗa dai tsakaninsu da sauransu, wanda suke iya su yi amfani da waɗannan wato makamai, wanda kuma wasu su suna gani kamar cewa da yake akwai mafarauta da sauransu, wannan jigilar da ya da waɗannan kayayyaki wanda yake saidawa ainihi wato masu farauta ne da sauransu. Amma dai a halin yanzu wayannan kayan yana hannun kwastam, wanda kuma wato shi wannan mutumin shi ma an kama shi, wanda za a aiwatar da bincike a kansa saboda a ji ta ina wa'annan kayayyakin suka fito kuma ina zai je da wa'annan kayayyakin. Wannan kenan. Yanzu za mu shiga cikin batunmu gadan-gadan, wanda mun san cewa a jiya babban mai gida Abdullahi Sadu ya tashi da wannan wato maganar, inda wato Amurka ta aika da dakarun sojojinta Nigeria, wanda makonnin baya, saboda mun san cewa ainihin Amurka tana zargin ƙasar Nigeria da afkawa ainihin 'yan addinin Kirista da sauransu. Amma kuma kwatsam yau sai a ji cewa ga haɗin gwiwa tsakaninsu, wanda har wato Nigeria ta amince da aika mata da dakaru, wanda shugaba Donald Trump ya ba da umarnin kai harin sama akan wato sansanonin 'yan ta'adda da ke hallaka jama'a wato tun a watan Disamban bara, tare da bayyana cewa za a ci gaba da ɗaukar irin wa'annan matakin sojin. Kamfanin dillancin labarai Reuters Ya ruwaito cewa sojojin Amurka sun daɗe suna aikin leƙen asiri a Najeriya domin tattara bayanai daga sansaninsu da ke Ghana tun daga watan Nuwamban bara. Kwamandan rundunar sojin Amurka da ke kula da Afirka, Janar Dagvin Anderson, ya shaidawa manema labarai cewa Amurka ta tura sojojin ne bayan ƙasashen biyu sun amince da ɗaukar matakin. Sai dai janar ɗin bai yi cikakken bayani akan yawan sojojin da aka tura ba da kuma wato aikin da za su yi a cikin Najeriya. Ministan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya tabbatar da aikin tare da tawagar sojojin, amma shi ma bai yi cikakken bayanin wato aikin da za su yi a nan ƙasar Najeriya ba. Yayi barista.
To, anti, a jiya bayani ya bayyana cewar za su horar da jami'an tsaron Najeriya ne. Na karanta bayanin jiya da daddare. Domin aina ta cece ku ce cewa za su zo su yaƙi 'yan ta'adda ne. To, mu dama a kullum, ni musamman ni idan ina magana, ina maganan cewar fadaɗan gari akan ci gari. Kuma bayan da za a ce sojojin Amerika, wai sojan Amerika ya zo yaƙi ɗan ta'adda ko ta kowane ɓangare a Najeriya, IPOB da kuma 'yan ta'addan Delta wanda suke kidnapping Amerikawan da Turawan da Indiyawan da Chinawan shekara fiye da 15, Amerika ba ta zo ta ɗauki mataki a kansu ba. Domin menene? Su ɗin a can an san ko su wane ne. A ce yanzu a arewa wai Amerika ta kawo sojoji domin su yaƙi 'yan ta'adda ko su yaƙi jihohin arewa, to wannan maganan banza ce. Domin jami'an tsaro sun fito sun yi magana akan cewar sun zo ne, wa'annan jami'an tsaron ƙayyadaddu ne, kuma sun zo domin ainihin su ba jami'an tsaron Najeriya horo mai ake kira da dabarun yaƙi, domin su ƙara masu ilimi da kuma wasu na'urorin yaƙi na zamani da ainihin Amerika ta ba Najeriya. To yana da kyau ya kasance dole sojojin Najeriya ya kasance cewar su samu ƙwarewa da ainihin wato horo da kuma sanin wa'annan makaman ɗin a ƙarƙashin kulawan gwamnatin Najeriya da kuma haɗin gwiwa da gwamnatin Amerika. Wanda yake kuma a wannan sansani akwai kuma sojojin da za a horar ma a Najeriya ɗin. Sojoji ne wa'anda suke sojojin, ana kiransu da sojojin kundumbala. Kamar misali a Kamaru a ce sojojin BIR misali, kin gani ba? To a can ana kiran su ne sojojin kundumbala. Akwai wa'anda ake kira military police, wanda suke kamar BIR ne a nan, wanda suke su ne wato sojojin kundumbala, wanda su ne za su tunkari yaƙi gadan-gadan. To su ne za su yi amfani da irin wa'annan makaman da kuma za a horar da su domin sarrafa wa'annan makaman da wa'annan jiragen. To wannan ba mu ƙi ba. Har kullum muna maganan cewar ƙasashenmu a Afirka mun ci baya sosai wajen kula da security, wato fannin tsaro. Mun ci baya ta wannan ɓangaren da wajen ƙera na'urori ko makaman zamani da wajen kuma iya sarrafa wa'annan makaman zamanin ɗin. To mun ci baya ta wannan ɓangaren ɗin. To kun ga yana da kyau ya kasance cewar a ce jami'an tsaron mu na ƙasashen mu duka su ci gaba da samun ƙwarewa na wajen sarrafa na'urorin zamani. Har kullum abun mamaki ne, domin ba wai na raina aikin Najeriya Army ba ne, amma akwai me ake kira wato akwai gazawa ta wani ɓangaren ɗin da za ku ga wato ana maganan cewa jirgi mai saukan angulu ko jirgi mara matuƙi wanda yake a ce ya yi kuskure a kan mutanen gari kaza, wannan jirgin, wannan kuskuren ɗin an yi shi akalla ni a nawa lissafin a sani na ya kai wajen sau bakwai, sau shida, sau bakwai ya kai kuskuren da wannan jirgin zai yi. Ko kwanan nan an yi a Dara, ba Dara ba, a tafkin Chadi a yankin Borno. Ko kwanan nan akwai lokacin da aka yi sau biyu ne ma ana yi a yankin Borno. Kun gani ba? Akwai shi da dama, an yi a Benue, an yi a Kaduna, an yi a Zamfara wajen sau nawa, an yi a Sokoto, an yi a Niger, duka an yi. Kin gani ba? To an yi a Katsina ma, duka an yi. To ya za a ce ainihin wato irin wannan kuskure, a ce jami'an tsaron soja a ce suna wannan kuskure akan fararen hula? Na farko. Abu na biyu, jami'an tsaronmu har zuwa yanzu Bai kamata ba a ce jami'an tsaronmu, a ƙa'idoji ma na tsaro na duk duniya, bai kamata ba a ce jami'an tsaro suna yawan bayyana sirrinsu a social media. Yau a social media nan ya kamata idan rawa ya canza, idan kiɗa ya canza, rawa ma ya canza. Saboda yau 'yan ta'addan na a duk inda suke, su ma 'yan zamani ne. Yau ga sunan a yanan gizo, duk kalar yanan gizon da ka sani su ma suna cikinsa. To har ila yau ya kasance cewar kuma suna bayyana, ba ma jin suna bayyana mana adadin 'yan ta'addan da aka kashe ko da aka kama ko hukuncin da aka yanke masu. Amma kuma za mu ji an ce cewar sun yi kuskure akan jami'an tsaro, akan al'umman fararen hula. To yana da kyau sojojin Amerika su koya masu yadda za su yi amfani da wa'annan jiragen din ba tare da sun ci gaba da kuskure akan fararen hula ba, ba tare da sun ci gaba da kashe mutane da a bisa kuskure ba. Ya kamata a ƙara koya masu wajen aiki da wa'annan jiragen din, domin akwai ƙarancin ƙwarewa wajen sanin wa'annan jiragen din. Abu na uku, bayanan sirri. Amerika ta ci gaba a me ake kira FBI, wato 'yan sandan ƙasa da ƙasa, da kuma wato leƙen asiri, ta ƙware ta wannan leƙen asirin ɗin. Yana da kyau ya kasance cewar Najeriya, su jami'an tsaron Najeriya su ƙara ƙwarewa ta wannan, duba ga ganin cewar al'umma na cikin gari, fararen hula, civilian wanda suke nan, to su informer, wato informer, 'yan ta'addan cikin gari, wato na birni, na wanda suke tare da mutane, informer, to su sun fi 'yan ta'addan daji illa. Domin za ga suna samun bayanan jami'an tsaro. Jami'an tsaro yau za su tafi gari kaza, za su fita, ko kuma an ga suna fita, su sai su kira 'yan ta'addan na, sai su gaya masu cewa mun samu labari yanki kaza, yanki kaza, runduna kaza sun yi waje kaza. Saboda haka 'yan ta'addan nan sai su kauce, jami'an tsaron nan su je ko ba za su same su ba. Kin gani? Haka zalika ana da sakaci wajen idan al'umma suka kira jami'an tsaro, ga 'yan ta'adda mun ga sun wuce sun yi gari kaza, ko kuma ga 'yan ta'adda sun zo gari kaza, ana samun jinkiri wajen kai agajin gaggawa ta sama ko ta ƙasa. Ya kamata wannan ma a ce ga Nigeria Army sun canza wannan takon, su rinka kai gaggawa a gudunmawa a cikin lokaci. To akwai abubuwa da yawa, amma sojojin Amerika, turawan nan, su ba alheri ba ne a ƙasashen mu, amma ya za mu yi? Shugabannin mu sun riga sun amince da su, sun kawo su, to amma na ba ma bukatan su. Idan sun gama abun da ya kawo su, ya kamata su bar mana ƙasar mu, ba ma bukatan. Domin za a iya amfani kuma da wannan daman na horar da Nigeria Army ko sojojin gundun bala na ɓangaren yaƙi, a yi amfani da wannan daman kuma a bullo da wata matsala daban wanda kuma ba mu taɓa tunani a kanta ba. Shine kawai ya kamata jami'an tsaro da gwamnati Najeriya su san irin matakin da za su ɗauka lokacin su. Ai komai agreement ne aka yi, idan ya riga ya ƙare su tattara nasu su koma. Shine kawai, sun riga sun zo, bayan da za mu yi.
Shikenan.
Ba yadda za mu yi.
Ya za mu yi? Sun riga sun shigo.
Aikin gama ya gama.
To.
To, yanayin da muke fuskanta tsakanin Amurka da kuma Najeriya tun shekarar da ta gabata da shi Donald Trump ya yi magana akan cewa yana zargin 'yan ta'adda, ko in ce ƙasar Najeriya, da kisan gilla ga wato waɗanda ba musulmai ba, abinda shugaban ƙasar ɗin Bola Ahmed Tinubu ya musanta, ya kai ga ya ce har ya kai ga ma musulmai ma ana kashe su, ba kawai Kiristoci ba ne kawai. To har ila yau dai sai na ga cewa shi Donald Trump yana kan bakansa, saboda zai ga cewa har ila yau ana kai hare-hare a Najeriya, mutane suna rasa rayukansu daga Kiristoci ɗin har musulmai. Haka zalika ma a wannan mako da ka duba mutane 162 aka kashe a can jihar Kwara, wanda dukkaninsu sun mutu, har ya kai ga ina ga da sarkin wannan gari ɗin a ƙauyen Horo nake ga aka yi wannan, aka kai hari ɗin, duk sun rasa rayukansu, mutane 162, aka ƙona gonaki, aka ƙona gidaje, aka ƙoƙƙona su, aka kakkashe su gabaki ɗaya. To kin ga wannan yana nunin cewa har ila yau dai ni na ganin cewa tarayyar Najeriya ta gaza. Mun san Donald Trump dai shi dai wato mutum ne wanda a gaskiya tun da ya hau kan ragamar mulki yana tada zaune tsaye ne, yana haddasa yaƙi a ƙasashe daban-daban a duniya gabaki ɗaya, wanda ya kai ga a yanzu har yana so ya saka idonsa ma a Afirka, musamman ma a Najeriya, wanda tun kwanakin nan ya zuba ma Najeriya ido Saboda rashin tsaro da wannan ƙasar ɗin take fuskanta, saboda an yi masa bayanin cewa arewacin ƙasar ma ta fi fuskantar wato matsalar rashin tsaro fiye da kudancin ƙasar ɗin. To amma duk da haka yana ganin cewa akwai sa idon shi a ciki wanda yake buƙatar ƙulla alaƙa da wato Donald Trump wajen alaƙar diflomasiya, su daɗa ƙarfafa alaƙar diflomasiya, su yadda za su yi su magance matsalar rashin tsaro a wato wannan ƙasar ɗin. To mu dai abin da za mu iya cewa, da zarar Donald Trump ya amince da wata yarjejeniya da Donald Trump, to ba abin da suke fuskanta ba, ni na ganin za su sake shiga cikin zulumi fiye da yadda ake a tarayyar Najeriya. Yau ki duba ƙasar Burkina Faso, har ila yau da sai na kwatanta da ƙasar Burkina Faso. Kyaftin Ibrahim Traore ya nuna masa cewa yadda kake ɗaukan ƙasar ka Amurka, ni ma haka nake ɗaukan ƙasa ta Burkina Faso. Yadda kake ɗauka cewa idan aka tafi ƙasar Amurka za a amfana da wasu abubuwa, shi ma haka ya nuna cewa idan aka zo ƙasarsa Burkina Faso, to za a amfana da abubuwa da yawa. To kin ga cewa shi yana na farko abin da ya sa akan gaba kishin ƙasarsa ya fara saka akan gaba. Saboda me yasa? Tun da ya hau kan ragamar mulkin nan ya nuna kishin ƙasa, ya nuna cewa Afirka ita ma me yasa ba za ta iya zama kamar ƙasashen nahiyar Turai ba. Abin da Donald Trump ya gaya wa baƙaƙen fata mazauna ƙasar Amurka wanda suke shiga wannan ƙasar ɗin ba ta hanyar wato da ya dace ba, ya ce musu ba shi yasa shugabanninku a nahiyar Afirka suke bacci a lokacin da mu muke aiki na gina ƙasashenmu ba, a lokacin da mu muke tattalin arziki domin ganin yadda za a yi mu kawo ci gaba a ƙasashenmu, me shugabanninku suke yi? Kuma a wannan ɓangaren ɗin shi Donald Trump ɗin yana da gaskiyar shi. A wannan lokacin ɗin al'umman wato mai shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka gani suke yadda za su yi su sayar da baƙaƙen fata su kai su ƙasashen waje domin su su samu kuɗi. Ko ba haka ba ne? A wannan lokacin ɗin maimakon su yi zurfin tunani su ma su ce me yasa ba za mu kasance kamar Turai ba ko kuma sauran ƙasashe wanda suka riga suka ci gaba. A wannan lokaci su suke tuna yadda za su yi su sayar da arzikin ƙasashenmu domin su su ci moriyarsu da su da iyalansu. To kin ga abin da yake gudana kenan. Yau na Bola Ahmed Tinubu, idan har ko Baba Bola Ahmed Tinubu shugaba a Afirka, musamman ma a Nigeria, yau idan ba su nuna kishin ƙasa ba, ba abin da zai iya tafiya cikin kwanciyar hankali. Yau Najeriya har ila yau, har yaushe za a kawo ƙarshen wannan ta'addanci a wannan ƙasar ɗin? Ga Donald Trump ya so mu tsoma baki, maimakon a saka shi a matsayinsa. Ni abin man da yake bani haushi, har ila yau ba sa shi a matsayinsa ba, wa har ya so mu aiko sojojinsa suna shiga wannan ƙasar. To da wato waye ba shi yarda, da amincewar wa aka ba, amincewar wani ne ba shi sa'an nan suke shiga wannan ƙasar? To kenan Bola Ahmed Tinubu ya amince wato sojojin Amurka su kasance a wannan ƙasa ta Najeriya. To in ma ya amince ne saboda matsalar rashin tsaro, to ni na ga cewa Amurka ba yaƙan waɗannan mutane ta shigo ya Najeriya ba, tana da wata manufa ta daban wanda za ta iya shiga wannan ƙasar ɗin domin ta hango abin da ta ga cewa za ta iya amfana da shi. A cikin wato watan Disamban da ya gabata, yanayin da muka gani a jihar Sokoto, suka aika hare-hare a wato wannan jihar ɗin, wanda ba mu ji labarin cewa mutane To bai kashe ba.
sun rasu ba.
Ba mu ji mutane sun rasu, an kashe mutane ko an kashe, an je an jefa inda 'yan ta'addan nan suke da sauransu. Ba mu ga nasarar da aka yi ba. Kawai barazana ce. Donald Trump akwai abin da yake nema a Najeriya, saboda kowa ya san cewa Najeriya na farko babbar ƙasa ce a nahiyar Afirka, da ita da ƙasar Afirka ta Kudu a nahiyar Afirka, wallahi su suke da arziki a wannan nahiyar ɗin. Su suke da abin da ya kamata a ce idan an shigo ƙasa akwai abin da za a ɗauka. To kin ga Afirka ta Kudu ba za ta sake mata haka ba. Ba za ta sake mata, ita karawa ma take da manyan ƙasashe kamar su Rasha da sauransu. To Najeriya kuma ita kuma ta zama saniyar waren Donald Trump, wanda an ba ta dama ne ta dinga shigowa a yadda ta ga dama har ya kai ga ma ta kai hari a wannan ƙasar ɗin. To kin ga cewa wannan ba abin da ya dace ba ne, ya kamata a ce a dinga wayewa, saboda za ga cewa Najeriya tana cikin ƙungiyar CEDEAO. CEDEAO kuma za ga cewa yawancin su shugabannin Faransa, Amurka su suke mulki da wannan ƙungiyar ɗin. To ina ganin dole ne suke bin wato maganganu waɗannan shugabannin ɗin wanda yake kawo musu durƙushewar tattalin arziki da kawo musu koma baya. Abinda Nijar ta ƙi kenan, wanda har ila yau dai suna jin haushin ƙasar Nijar saboda ta ƙi amincewa da tayinsu da Amurka da Faransa. Shi yasa har ila yau suke kai wa Nijar hari, saboda Nijar ta ƙi alaƙa da su, Nijar.
Ta ki ba su arzikinta da suka dinga kwashewa a can baya. Nijar ta yi musu katanga da arzikinsu, shi sa har ila yau suke jin haushi, suke kin matsowa wato jamhuriyar Nijar, suke kai ga kashe mutane a wannan ƙasar din. To Najeriya ita ta ba su dama, shi sa suke aiwatar da abubuwan da suke so. Ta ba su wannan damar din, shi sa har ila yau sun kasa magance matsalar rashin tsaro. A ce mutum a lokaci ɗaya, a rana ɗaya, a ce mutane 162 a wannan zamani, ba yaƙi aka yi ba, mutane suka kwanta shiru suka rasu, aka ƙona gidajensu, aka ƙona gonakinsu. Wannan abin da mai kama a kwana ɗaya, ba yaƙi aka yi ba, kawai 'yan ta'adda ne daga wannan ƙasar ɗin suka tashi suka je wannan ƙauye ɗin. Ina jami'an tsaro har ya kai ga ana kashe mutum ɗaya, biyu, har 160 da nawa? Ina jami'an tsaro a wannan jihar ɗin? Shi gwamnan jihar ɗin, Malam Abdullahi Abdulrazak, me ya faɗa a wannan lokacin ɗin? Babu tsaro ne a wannan jihar ɗin? A ƙauyuka ƙauyukan da suke da iyaka nan, me yasa ba ƙarfafa tsaro a waɗannan ƙauyukan ɗin har ya kai ga sai an gama tas tukuna za a waye gari a ce an kashe mutane? Abin mamaki ma ka zaki ga da garkuwa, a je a sace ɗalibai 200, 300, sai an kammala ake samun labarin cewa an yi garkuwa da mutane. Sai an gama aiki in daga somi har ƙarshe an ci an shuɗe ake samun wannan labari. Haka kashe mutane ma kamar wannan, daga cikinsu akwai wato sarki a ciki, da ƙyar aka gano shi, aka gano sarkin ɗin da sauransu. Wannan abin da me ya kama, wannan abin ya ci tura. Idan aka ce a Najeriya an kwashe kwana ɗaya ana kashe mutane 160, to idan 'yan ta'addan wata rana suka wayi gari suka ce za su yi barna a wannan ƙasar, to ina gan suka kwashe sati ɗaya duk Najeriya za a kashe kenan, saboda a rana ɗaya an kashe mutane 162. To kin ga wannan me kama, dole ne idon duniya su zubu a Najeriya, dole ne a sanya ma Najeriya ido, musamman Donald Trump, domin mun san tun lokacin da ya hau kan ragamar mulki ba abin da yake kan shi she yaƙi. To kin ga shi yana so irin waɗannan ƙasashen ɗin ai yaƙi ne kawai, domin ya san hanyar da zai ɓilla idan har ba su amince da cewa ya je kai ma waɗannan mutanen hari ba. Mu dai fatan mu fatan alheri wa ƙasashen nahiyar Afirka. To amma a duk lokacin da suka ce za su bi waɗannan turawan mulkin mallakar ɗin, suna ba su abubuwan da suke buƙata, to har ila yau dai Afirka ba za ta taɓa ci gaba ba.
Abdulaziz Garba.
To, babaranci ya kamata wato ainihin musan cewa ita ƙasar Amurka idan ya zama na cewa za ta taimaka wa wata ƙasa, musamman ma ko ba ma nahiyar Afirka ba, musamman ɓangaren tsaro, in ta ce za ta yi niyya ko ta yi niyya ta ɗau alwashin taimaka wannan ƙasa, ba za ta yi a banza ba, domin akwai ita ma moriyar da za ta yi ta samu a ce wannan ƙasa. Kusan wato ainihin kamar taimakekeniya ne kuma ko wato ba ni gishiri in baka manda. In ba mu manta ba, Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a kwanakin baya, musamman shekarar ta gabata, akwai yarjejeniyar da wato shugaba Donald Trump ya yi da ainihin shugaban wannan ƙasa Felix Tshisekedi akan ya za a yi ya zamana cewa ya kawo ɗauki ga wannan ƙasa. Sanin kan kowa da kowa ne ƙasar na fuskantar wato taɓarɓarewar tsaro, musamman gabashin wannan ƙasa, wanda ya za a yi ya zamana cewa ainihin ita ma ƙasar Amurka shiga tsakanin da take a koda yaushe an riga da an san manufarta, domin ba za ta zo kai tsaye ta ce za ta kawo ƙarshen yaƙin da yake wato tsakanin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da M23 ba tare da ta san akwai albarkatun da za ta kwasa a wannan ƙasa ba. Kuma yarjejeniyar ta amsa sunanta, ta kai yarjejeniya har shugaba Felix Tshisekedi ya amince babu damuwa, babu laifi, shugaba Donald Trump yana iya yi amfani ya kwashe wasu ma'adinai a wannan ƙasa. To kin ga makamancin shi ne yake faruwa da ainihin wannan ƙasa ta Amurka da Ukraine. Yau nan yana so ya taimaka wa Volodymyr Zelensky, amma kuma ya san akwai ma'adinai da zai iya ya samu a cikin wannan ƙasa. To kin ga kusan ƙasar jamhuriyar wato a ƙasar tarayyar Najeriya fitowan da ya yi bai ce kuma zai taimaka wa wannan ƙasa, musamman wajen aikan wato tura waɗannan dakarunsa domin kai ɗauki ko kuma kawo ƙarshen ta'addanci da ake fuskanta a wannan ƙasa, bai zai yi shi a banza ba, wato ainihin bai yi shi wato ido a rufe ba, bai yi shi ainihin a cikin rashin tunani da sauransu ba, saboda ya san shi ma akwai abin da yake nema, akwai kuma abin da zai iya ya samu a cikin wannan ƙasa. Tun da yake ya kai matsayin da ba wai wato ainihin tafiya zai ko aika su za a yi su je su shiga fagen daga kamar yadda sojojin Najeriya suke shiga fagen daga da sauransu ba, an ce batu ne na horas da su. To kin ga ta wannan ɓangare dan dama dama, domin kiran mu menene a kowane wato ainihin zaman da muke a koda yaushe, ya za ya zama cewa 'yan nahiyar Afirka, ƙasashen nahiyar Afirka sun mori albarkatun Su koko sun amfana da ainihin ci gaban ƙasar su ko albarkatun cikin wannan ƙasa, ko kuma abin da yake taɓarɓarewa cikin wannan ƙasa, ya za ya zama cewa mu ya mu wato ainihin 'yan ƙasashe na Afirka mun taimaka wa junanmu ba tare da mun ta'allaka ga wasu wato ainihin ƙasa ko nahiyar Turai ko kuma wato ainihin wata ƙasa da ba ta nan a matsayin wato ƙasar nahiyar Afirka ba. Kullum kiraye-kirayen da muke na ko da yaushe, shugaba Donald Trump ya aika dakarunsa, kuma dakarun da ya aika yarjejeniya ce ta yi yarjejeniya aka yi tsakanin gwamnatin shugaba wato Bola Ahmed Tinubu da kuma ainihin gwamnatin shi wannan wato ainihin shugaba Donald Trump, wanda in ban manta ba kwanaki sanda suka yi tattaki, jami'ai ko wato ainihin hukumomi na wannan wato ainihin ƙasa ta Najeriya suka yi tattaki, musamman tawagar jami'an tsaro, aka je aka gana da shugaba Donald Trump. To ganawar ɗin ta wato kai matsayin da har an amince da zai iya ma ya kai hari, domin wato a ga watakila wala Allah ko kamun ludayinsa ne ba mu sani ba, ya aika wato hari, wanda hari ne kuma wanda ya tada hankalin mutane sosai, duk da dai babu wanda ya rasa ransa, musamman a ainihin Sokoto, wato can arewa maso yammacin ƙasar tarayyar Najeriya. To amma idan ka duba lokacin da aika wani hari, wani irin lokaci na lokacin wato ainihin bikin Kirsimeti ne, da shugaba Donald Trump, wato a dinga la'akari da ire-iren waɗannan abubuwa babaranci, da shugaba Donald Trump yadda ya ikirari a baya tun a farko na cewa Kiristoci wato ainihin yana damun shi yadda ake kakkashe su ba tare da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ɗauki mataki da sauransu ba, da ana la'akari da lallai yana kishin Kiristocin ne kamar yadda yake wato furuci a koda yaushe yake ikirari, da bai zai kai hari a lokacin, domin ai Sokoto ba iya wato an san da akwai Hausa, akwai wato musulmai mafi akasari, to amma ai akwai kuma Kiristocin waɗanda suna nan a wannan jiha lokacin da ya kai wannan hari. To amma ina ka duba kuma wani irin lokaci ne, a ranar bikin Kirsimeti ya kai wannan hari a jihar Sokoto. To da mutum ne wanda yana kishin lallai kamar yadda yake furuci ko da yaushe Kiristoci, da ba zai kai hari musamman ma wannan rana ba. Sannan kuma idan aka duba me yasa a ainihin kudancin wannan ƙasa ta tarayyar Najeriya ai akwai, ko da yake tsaro sha'anin taɓarɓarewar tsaro bai ƙarfi ta wannan ɓangare ba, to amma su ma suna fuskantar wannan ƙalubale, ya fi ta'allaka ne akan al'umma musulmai ko in ce arewacin wannan ƙasa. To arewacin ƙasar tarayyar Najeriya yau nan an waye gari mutane na yin wato abin da suka ga dama ne, musamman waɗanda an ajiye su wai su jami'an tsaro ne waɗanda suna kare martaban al'umma, suna kare dukiyoyinsu da kuma rayukansu, musamman karkara karkara da sauransu. Tsawon shekara da shekaru ƙasar tarayyar Najeriya tun shekarar 2009 ko 2010, tsawon shekarar ƙasar tarayyar Najeriya take fuskantar taɓarɓarewar tsaro, amma an kasa kawo ɗauki. Muna fatan idan ma ya zama cewa za a yi ne tsakani da Allah, waɗannan dakarun da ya aika wato ainihin ƙasar tarayyar Najeriya idan dai za su yi aiki tukuru ne tsakani da Allah da kuma zuciya ɗaya ɓangaren horas da wato ainihin jami'an tsaro a wannan ƙasa ta tarayyar Najeriya, wala Allah zai yi tasiri. Idan kuma ya zama cewa za a yi ne da wato da zuciya ɗaya, to zai iya yin tasiri, domin suna da horo ne na musamman. Ainihin waɗannan jami'ai na wato ƙasar Amurka za su horas da su yadda za su samu biyan buƙata, su samu wato ainihin yadda za su ringa aikin su kamar yadda ya kamata. Domin ba za mu ƙirga sau nawa muka yi wato muka tattauna nan ba, ko muka karanta rahotanni da yake nuni da cewa jami'an tsaro a ƙasar tarayyar Najeriya sun aika hari a bisa kuskure, 'yan maulidi ne, fararen hula ne, 'yan karkara ne da sauransu, ana aika musu hari ba gairi ba dalili, wai ana cewa wai kuskure ne na na'urori da sauransu. To wala Allah waɗannan waɗanda suke kuskure mafi akasari ko waɗanda ba su iya sarrafa waɗannan na'urorin ba, duk za a koya musu yadda za su yi su san yadda za su ringa wato amfani da waɗannan na'urorin da sauransu. Amma wallahi abin kunya ne a koda yaushe kuma kiran mu baya wuce wannan. Ya za a yi ya zamana cewa ƙasar tarayyar Najeriya da dukkanin wato jami'an tsaron da suke cikin wannan ƙasa da kuma horon da suke samu na kin karawa, wai a ce wai ana kuma fuskantar ƙalubale ko taɓarɓarewar tsaro a cikin wannan ƙasa? Ƙauyuka da dama duk a koda yaushe suna kira, ya za a iya zamana cewa suna nan a ƙasa kamar tarayyar Najeriya kuma ba tare da ainihi ana kai musu ɗauki a yayin da idan suna fuskantar taɓarɓarewar tsaro ba? Abu ne da wato mutane suna tambayan zukatansu. Sannan idan ka duba idan batun horo ne, ƙasar Kamaru, ƙasar Jamhuriyar Kamaru, muna da bataliyar kai ɗauki, muna da rundunar tsaro da muna alfahari da ita a koda yaushe, wacce ta kwashe tsawon shekara da shekaru su biyar, waɗanda a koda yaushe idan ya zama cewa suna na waje, an san cewa gaskiya sha'ani na tsaro ko taɓarɓarewar tsaro ba lallai ne wato ainihin ya tabbata a wannan waje ba, saboda sun samu horo ne na kin ƙarawa babaranci. Ƙasar Isra'ila ce ta horar da su. Yau nan amfani moriyar wannan horo ne yake bin wato ainihin bataliyar kai ɗauki, yake bin BIR a nan ƙasar. To ƙasar tarayyar Najeriya idan da akwai wata runduna da ita ma wato ta amsa sunanta runduna wacce ake ji da ita, wacce take wato ainihin aiki a irin wannan Zamani ko irin wannan lokaci na gwamnati Bola Ahmed Tinubu, da fatan su ma za a horas da su. Ƙasar Amurka za ta yi amfani da wannan dama idan dai za a yi tsakanin da Allah horar da su, domin ganin yadda za a yi ya zama cewa an kawo ɗauki, an kawo kuma wa al'umma ƙasar tarayyar Najeriya wato biyan buƙata, musamman ɓangaren kare dukiyoyinsu da kuma wato rayukansu. Mun zuwan su ƙasar tarayyar Najeriya muna fatan wato alheri ne. To amma me ya fi kamata a duba ko me ya fi kamata wato a zurfafa tunani a kai? Shugaba Donald Trump ba iya daga nan ya tsaya ba. Shi yanzu tafiyar da ake a yanzu ya ta'allaka ne a ƙasashen wato yammacin Afirka, domin ba manta ba, ko a shekaran jiya a cikin wato mako ƙarshen makon da ya gabata, ai akwai wani jami'in wato ainihin gwamnatinsa, jami'in Amurka wanda yake kula da harkokin ƙasashen nahiyar Afirka gabaki ɗaya, wanda ya tattauna da wato ainihin wasu jami'ai, wasu hukumomi, musamman a ƙasar Mali, wanda ya tattauna ma da shugaba Assimi Goita, wanda ya yaba da ƙoƙarin da wannan ƙasa take, kuma ya ce nan zuwa gaba zai tattauna ma da jami'ai na Burkina Faso, da tattauna kuma da jami'ai na ainihin jamhuriyar Niger. Me yasa a yanzu yake ƙoƙarin dawowa domin wato neman hulɗa da waɗannan ƙasashe bayan an riga da an daɗe da raba gari da ƙasar Amurka da su Jamus da ƙasar Faransa? Nan zuwa gaba wala Allah ita ma ƙasar Faransa za ta ce ita ma za ta bi sau, za ta ce za ta kawo ɗauki ga ainihin ƙasar tarayyar Najeriya. Dama gashi an raɓe a kanta, wacce ita ce take juya ainihin wannan ƙungiya ta ECOWAS kamar yadda ta ga dama. To ba abin mamaki ba ne yau nan zuwa gaba ita ma wato Faransa ta ce za ta bi sau, za ce ita ma za ta ba da tata gudunmawa na ganin yadda za a yi a kawo ƙarshen ta'addanci da ake fuskanta a ƙasar tarayyar Najeriya. Amma ni na faɗi a koda yaushe, wallahi, wallahi, wallahi wannan abin kunya ne. Kamata yayi ya zamana cewa idan za a yaƙi ta'addanci, al'ummar waɗannan ƙasashe, idan ma ba batun horaswa ba ne, akwai ƙasashe a nahiyar Afirka, babba an ci, waɗanda suna da wato jami'ai waɗanda za a iya a wato haɗa kawuna da su, a wato nemi biyan buƙata a gare su, waɗanda za su tura dakarunsu wannan ƙasa ta Najeriya domin su kawo ɗauki game da al'amarin da ake fuskanta.
Saboda rashin haɗin kan ɗin da ba a samu a nan.
Madalla, saboda rashin kowa ya kama gaban kanshi, babu kafin ya isa, kafin a iso wannan batu, shugaban ƙasar Najeriya, shugaba Donald Trump, kada mu manta ya gana da Recep Tayyip Erdogan, haka ne ko ba haka ba? Ya je wannan ƙasa, ya je Turkiya, sun gana, sun tattauna. Kowa ya san batutuwan da suka tattauna kai sun ta'allaka musamman akan sha'ani na ilimi da kuma wato sha'ani na tsaro da sauransu. Dan dama dama za mu iya mu ce Turkiya, wallahi Turkiya na ƙoƙari a irin tafiyar da ake a yanzu, ba ma ɓangaren shiga tsakani idan ana fuskantar taɓarɓarewar tsaro ko kuma rashin jituwa tsakanin ƙasashe da sauransu ba, ɓangaren ma kawo ɗauki ko gudunmawa ɓangaren tsaro da sauransu, Turkiya na matuƙar ƙoƙari. Amma an bayyana cewa za su yi ƙoƙari, su ma za su aika makamai, za su aika wato ainihin dakaru waɗanda su ma za su horar da ainihin jami'an tsaro a ƙasar tarayyar Najeriya. To kinga idan ya zama hakan ya tabbata, wallahi ƙasar tarayyar Najeriya za ta samu ci gaba 100% na ƙin karawa, musamman a ɓangaren tsaro. Amma gaskiya ƙasar Amurka ana nan ne kawai ana tafiya a cikin duhu, a cikin zulumi, babu tabbaci ingantacce da yake tabbatar da cewa yake wato ainihin wayarwa al'umma cewa lallai za a samu biyan buƙata akan wato horar da sojojin da suke da niyyar yi a wannan ƙasa ta tarayyar Najeriya. Muna jira da mu ga yadda abin zai kasance, yadda sakamakon zai kasance, kuma muna jiran fitowar Christopher Musa musamman ma akan wannan al'amari domin wato ya fayyace mana ko ya ƙara.
Amma dai bai ba da tabbaci.
Ba ma bayyana ma adadin waɗanda ma aka tura can ba ma bayyana, domin akwai wasu kuma bayanai wanda watakila nan zuwa gaba za a fayyace mana kuma za a ƙara mana haske, shin lallai sun zo ne na horaswa ne ko ko a'a ga wata manufa ne ta musamman, ko ko akwai wani keɓantacciyar kuma wato yarjejeniyar da aka yi biyo bayan wannan yarjejeniyar da aka bayyana mana a sirri, wato ainihin ba bayyane.
Mafi yawanci ainihin yarjejeniyoyin da suke yi ba su cika wasu bayyana wasu ba, suna bayyana da wasu ne. To kuma ainihi gazawar da ake nuna nahiyar Afirka a gaskiya bai dace ba, saboda duk ƙarfin soji da ainihi kayayyaki da ƙasar Najeriya take da shi na wato kyautata tsaro a ƙasarta. Sa'an nan kuma kar ka manta shi wannan wato shugaba Bola Ahmed Tinubu a wannan lokacin, wanda ya yi tsayin dakan cewa zai aika da dakaru wanda za su je su yaƙi ƙasar Niger saboda aini tumbuke shugaban riƙon ƙwarya da maida Muhammadu Bazoum. To sai muka ga cewa gazawarsa kuma yau har dakarun Amurka ne ke shigowa cikin ƙasan. Ina dakarun sun da ike cewa zai aika da su ƙasar Niger wayanda za su yi wannan aikin ɗin? Sa'annan kuma ga dakaru ECOWAS wanda za a ce suna iya suma su ba tasu gudunmawar wajen wato
Wace gudunmawa za su iya
bayarwa?
Za su iya bayarwa?
Yawa, wannan lamarin gaskiya wato nahiyar Afirka sun nuna gazawar, amma kuma sai na ga cewa shugaban ƙasar Kamaru Shugaba Paul Biya, kin gani abin da mafi yawanci ike ƙi kenan, wanda idan aka yi yunkuri don Amurka ta yi, Canada ta yi, Faransa ma ta yi, wanda take buƙatar cewa za su taimaka wajen ainihi wato
Faransa ta yaƙin Ambazonia.
Ko Amurka ɗin ma kafin ma Donald Trump ya ɗauki mulki.
Amma kuma shi yaƙi saboda ya san abin da suke biɗa, ya san kuma abin da suke buƙata a
Ya yi alkawari ya yi.
Abin ma daɗa Kamari zai yi.
ƙasar.
To kin ga su ƙasashen IOS sun janye daga ECOWAS ai. Sun janye, amma duk da haka suna iya bakin ƙoƙarin su wajen ganin yadda za su yi su kare kansu.
Magance, madalla.
To amma har ila yau suna sa musu ido.
To yanzu dai za mu shiga cikin sirrin gida idan Hadizatu Isa ta shirya.
Masu kallo, barkanmu da isuwa lokacin Sirrin Gida, da fatan za ku saurare ni a yayin da nake karanta. Kamar a koda yaushe muna ba ku damar aiko mana da naku ra'ayoyin. Injiniya zai sanya muku lambar aiko da Sirrin Gida, bayan na kammala zai sanya muku lambar aiko da shawarwari. Ga sirrin gida. Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Wa alaikum salam, da fatan kowa yana lafiya. Shawara nake nema, ina da budurwa da nake so tun muna yara. A lokacin ɗin ban san so ba ne, a tunanina kawai ina son ganinta ne a kowane lokaci. Kuma a wannan lokacin ɗin ina JSS 2 ne, ita kuma tana primary 6. Kullum sai na yi gudu islamiyya don na je islamiyyan na ganta. A lokacin na tafi a haka har na gama secondary school, ita kuma tana SS1 time. Tana SS1 a lokacin ɗin na samu admission zan yi karatun likitanci. Sai wata ƙawarta ta zo wajenta, sai nake tambaya akan ƙawan, sai take ce min ta fi so na tsaya na yi karatu na, kada na kula kowa yanzu. Na ɗauki maganan sosai saboda a wannan lokacin na fahimci ina son ta. Ana haka duk wanda ya ce yana son ta za ta faɗa min, ni kuma na bata shawara. Amma ban taɓa faɗa mata ina son ta ba, ita ma haka. Amma kulawan da muke ba wa junanmu kawai ya isa a ce soyayya muke yi. Abin da wasu suke gani kenan. Yanzu na gama karatuna na zama likita, sai na fito na faɗa mata ina son ta. Sai take faɗa min wallahi ita ba ta so na kuma bata taɓa so na ba, kawai ta ɗauke ni ne a matsayin aboki kuma yayanta. Abin ya yi mini ciwo sosai. Da na ƙara yi mata magana sai ta ce wai na yi mata ƙarami saboda shekarunmu 5 ne kawai a tsakaninmu. Don Allah ina buƙatar shawara, ya zan yi? To, masu kallo, kun ji sirrin gidan wannan matashi.
Wasu matan ba.
Samun
Wannan matashi ce tun suna ƙananan yara suke nan tare, suke ba wa juna kulawa. To amma babu wanda ya taɓa ce ma wani yana son sa. To bayan sun kammala karatu ne da ya ga cewa ko ya mallaki hankalinsa, shine ya faɗa mata cewa shi fa yana son ta. Ita kuma ta ce ita tana ɗaukar shi ne kawai kamar aboki ko kuma yayanta, ita bata taɓa son shi ba. Shi kuma da ya daɗe ya sake nacewa, shi ta ce a'a, ya yi mata kaɗan saboda shekaru 5 ne kawai a tsakaninsu, ba za ta iya ba, yake buƙatar shawara. Kuma sun jima sosai tun suna ƙananan yara suke nan tare.
Ya barista?
To mece ce matsala? Ba ta son ka, ka rabu da ita mana. Ka nemi mai wadda take son ka. Kuma ta gaya ma gaskiya, ita ba ta taɓa son ka ba. Yadda ka ɗauke ta, ta ɗauka ka ɗauke ta ƙanwarta, ƙanwarka, ƴar uwa, kana ba ta shawarwari su kunse sauransu yi kaza kaza, ita haka ta ɗauka.
Ta ɗauka.
Ba kuma baka taɓa gaya mata kana son ta, baka taɓa nuna mata ko "I love you" ma baka taɓa ce mata ba.
Iye.
Eh, kin gani, bai taɓa ce mata ba.
Kenan.
Ko "I love you" ko kaza, irin yan maganganu ma na dan soyayya wanda za ta ji dan ko an dan ɗiga mata zuma a zuciyanta ma bai taɓa ba. Kawai shi dai ya ɗauke ta matsayin sister, wato kanwa kawai da yaya, haka ka ɗauke ta. Sai a yanzu bayan ka zama rijal, ka zama mai babba, ita ma ta zama mai hankali, A yanzu kuma kake ganin cewar kun dace, ai kai ka yi laifi tun farko.
Wallahi.
Tun farko da kake barin islamiyya ka je wajen ta ka yi kaza, tun kure kana primary suna tana, kana secondary school tana primary school, kaza kaza kaza. Tun a lokacin za ka fara nuna mata kana son ta, ku kulla ku yi project ɗin ku, kuna ɗagawa, ko kai ga burinka ka zama likita, ita ma ga burin ta zama kaza, shikenan a haka haka ku tafi, ka samu matan aure a haka har shikenan har ku sanar da iyayenku. Amma sai a yanzu a la dernière minute ka zo ka ce wai kaza kaza. Ba ni ban ga laifinta ba nan, ban ga laifinta ba, tunda ta gaya maka cewar ita ma fa ita ba ta taɓa son ka ba. Ita ka yanda ka ɗauke ta ƙanwa da yaya, ita a haka ta fahimce ka tun farko, kuma a haka ta ɗauke ka. Wala Allah yanzu ta saka wani a ranta wanda take so, ba zai yiwu kuma kai yanzu kuma ta fidda wanda take so kuma ta saka ka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dan uwa, shawaran da zan ba ka, ka ba ranka wahala, rabu da ita. A matsayin da ka ɗauke ta tun farko ƙanwa, matsayin da ta ɗauke ka wa babban wa ko yaya, ku ci gaba da kasancewa haka da mutunci da zumunci. Samu wadda za ta so ka gaskiya da ƙauna da amana ka aura, kai ma kuma ka samu wadda kake so. Duk kyanta akwai wanda ta fita, duk iliminta akwai wanda ta fita, duk dirinta akwai wanda ta fita, duk kwalban Coca-Cola, ƙiran kwalban Coca-Cola ta akwai wanda ta fita, kowane tsari kake da shi akwai wanda ta fita.
Akwai ƙiran.
Ashe akwai.
Akwai ƙiran kalangu ma. Akwai ƙiran kalangu in ba ku sani ba. To akwai wanda ta fita. In ita ƙiran Coca-Cola ne, ita wata ƙiran kalangu ne.
Ƙiran gita.
Eh, wata ƙiran kalangu, ba gita ba, gita daban, kalangu daban. Gita daban, kalangu daban. Akwai ƙiran gita ma, voilà, akwai.
Wani Ce ita ma.
kin gani ba? To kin gani, ka gani, ɗan uwa suna nan, suna nan da yawa. In baka samu ba ka neme ni, ni zan baka. In baka samu ba, ka neme ni. In a nan Kamaru kake, ka neme ni. In kuma a ina kake ma, ka neme ni. Wallahi muna da su da yawa. Muna da su da yawa. In dai kana buƙata, ko a ina kake ka neme ni. In fararen ne, in baƙaƙen ne, in siraren ne, in doga, kowace kala kake so akwai.
Sun ce maka suna son aure.
Ko akwai kowane kala. Nawa wanda muka yi masu hanyar suka yi auren? Nawa wanda muka ba suka yi? Ai suna nan da yawa, ai ba wai mun faɗa ba a media kowa ya sani ba.
Ba zan karkata wajen ka ba. Hanya.
Aisha
A ji gani, gani, gani a kusa.
Wato abin da nake so ka ga, bayan mun faɗa ba, mun yi masu da yawa. To saboda haka ɗan uwa, shawarar da zan baka, wallahi mace ta ce bata taɓa son ka ba, kar ka matsa mata. Ba za ta so ka ba wallahi, ko ka matsa ba za ta taɓa son ka ba. Inda an yi sa'a tun farko ta ɗan so ka, faɗuwa zo daidai da zama. Amma yanzu da ta bayyana, wallahi ɗan uwa, fita daga hanyar ta, ɗauke ta da mutunci da daraja yanda da ka ɗauke ta kake nan da ita da mutunci da daraja matsayin ƙanwarka, ka nemi wadda za ka aura tun dare bai maka ba, shine kawai.
Hadizatu Yusuf.
To, ni abin da zan iya cewa game da wannan sirrin gida, abu ne, wauta ne a gaskiya. Tun kuna yara kuka san juna. A ganina, kamar yadda ka ce wai tun tana primary haka gudu makaranta ka je ka ganta. To kaga a lokacin da ta haura secondary school, ina ga cewa wannan lokacin ta ɗan soma mallakan hankalinta. Shekara 15, shekara 16, za ka nemi hanyar da za ka dinga ɗan gaya mata kaɗan da kaɗan har ya kai ga ta gane. Ba wai lallai a wannan lokacin ɗin ba a ce a yi aure, a'a, kaɗan da kaɗan za ka iya nuna mata, ka dinga bayyana mata so har ya kai ga ko da za ta samu shekara 17, 18, a wannan lokacin ɗin ma za ta shiga university. To amma a gaskiya ka yi latti sosai, ka bari har lokacin da kun girma, idonta ya riga ya buɗu, watakila wasu samarin da suka fi ka suna zuwa gurinta, suna zuwa gabanta. Ai dole ne kai ba za ta ganka ba, kuma kai baka taɓa ce mata kana son ta ba, dole ne za ta cire ka a kanka. Ta ɗauke ta.
Bai taɓa ce "I love you."
Ta ɗauke ka kamar yaya, wato ita ta ɗauka akwai mutunci dai kawai a tsakaninku na 'yan uwantaka, amma bata ɗauka cewa akwai soyayya a tsakaninku ba. Kaga wannan lokacin ta soma girma, ta soma samun wasu samari da sauransu, tana ganin ma wanda suka fi ka ma. To kamar yadda ta faɗa cewa kai ka yi mata guntu, to ita watakila tun tashinta manyan mutane ne suke neman ta, kuma ta ga cewa ita a hakan take so, ta gani kuma tana so. To kaga kai ka yi latti sosai, abu na hannunka tun kana ƙarami. Kaga cewa she ka zo kuma kai sakaci da wannan abin ɗin. Ni abin da zan faɗa maka gaskiya, kai haƙura kawai, domin ba yanda za ka yi. Kowane mutum yana da abin da ran shi yake so a duniya. Za ka ga wani shi in ba farar mace ba, Ƙyar ne zaka ga cewa ya aura wani, kuma zaka ga in ba bakar mace ba, wata kuma yarinya za ta ga cewa ita ainihin ta ba ta son ƙananan yara, ta fi so wanda za ta auri ko shekara 10 ya fita da shekaru 10. Wata kuma ko ya kai da ita, in dai ba shekaru 2 na tsakaninku ba, ita a hakan take so. In ka gani, kowa da abin da ran shi yake so. Yadda ta yi maka maganar nan, ni na tabbatar cewa akwai wani da yake son ta kuma ya girme ka. Ka gani, da shekaru, ya girme ka da shekaru. To ita kuma ta ga cewa abin da ranta yake so ne. Bawan Allah, sai ka haƙura kawai, ka je ka nemi wata. Allah ka sa dai Allah a cikin wannan al'amarin naka, Allah ya tabbatar maka da mafi alheri, ita ma Allah ya tabbatar mata da mafi alheri.
Wannan kenan, Abdulaziz Garba.
To wannan bawan Allah ya gode wa Allah ma ta gaya mishi gaskiya gaskiya a irin wannan zamanin da muke tafiya, Babaranci.
Bata ci mai kuɗi ba, ta
Yawa sanin kowa da kowa ne wannan zamani, mace kam
ita ta ɗauke shi wa.
Yawa, za ta zo da Ya fito mata sufan yana son ta kuma da aure da sauransu.
Ya taɓa sha'awan shi.
Da wata ce ba za ta nemi wani wai gaya mishi gaskiya da sauransu ba, za ta yi ƙoƙari na gani musamman yana da kuɗi, alal misali, za ta ce za ta wawushe shi, za ta ci kuɗi da sauransu. To amma ka gode wa Allah tun da ita ta fito ta nuna maka kai ka ta ɗauke ka a matsayin yaya da sauransu tun tasowa, amma kuma gashi abin da ya zo ya faru. Tun farko akwai wato yadda Bafaranshe yake cewa akwai abin da muke kira crush, ko Babaranci muna cewa crush, wato kana son mutum amma shi bai san ma kana nan da shi da sauransu ba. To makamancin koshin wahala, to duk wannan makamancin shi ne ke faruwa. To tun tasowa kuma ba soyayya da tafi daɗi kamar ka taso da mace, ka taso da yarinya tun tasowar ku, ku taso tsawon shekara shekara, Allah ya baku dama, ya baku nasara, ku yi aure, kun san a yaran kowa ya san kowa tsakanin ku, ka san sirrinta, ta san sirrukanka da sauransu. Ba abin da ya fi daɗin wannan. Amma ni kuskuren da kai tun a farko, da tun a farko ka nuna mata dai jarumta, ka nuna mata kai namiji ne, baka sa mata wannan wato da bata sa wannan a kanta ba,
baka dasa mata, baka dasa mata.
Yawa, bai gaggaya mata wasu kayan, bai nuna mata cewa a'a yana nan da ita. Suna nan da yawa makarantu, suna nan da yawa makarantu, ana nan ne kawai ana zama, amma akwai abin da yake cikin zuciya, cikin wai ba za ka fito ka furta ba.
bai dasa
Wasu kuma suna jin tsoron fitowa su furta irin kaman haka.
kada a ki Yawa, kada ya zo ta zo ta ki, ko kuma shi ya zo ya ki. Wasu suna son haka, amma da ka furta tun a farko, da abin da dan dama, da ba za ka kai wannan waɗannan shekarun ba tare da ka san halin da ake ciki ba. Amma tun a farko da ka nuna mata cewa kai fa kana nan da ita ne kuma kana son ta tsakani da Allah, lokacin ba za ta sa wani wai tunani yaya da sauransu ba. Wannan lokacin bola Allah ba ta da kowa, kai ne kawai watakila mutum na farko da ya fito ya nuna mata yana nan tare da ita. To kaga da a yanzu da bai kai wannan matsayar ba, za ta ce wai a'a shekarun ku bai gaza 5 da sauransu ba da sauransu. Wala Allah tana da wani ne wanda ita tana nan da shi kuma tsakani da Allah ya zo ne da niyyar aure, kuma kai ba za ta fito kai tsaye kurukuru ta gaya maka ba. To mata suna da yawa za su ya su nuna maka dai kawai ba sana. Amma ka gode wa Allah, ni abin da zan iya gaya maka tunda ta gaya maka gaskiya, ni iya shawarar da zan iya badawa taƙaice kawai ka cika wa ainihin rigar ka iska, ka yi ƙoƙari na ganin cewa wallahi ka nemo wacce ka san za ka samu sukuni, za ka samu kuma kwanciyar hankali. Domin wannan kan muddin Allah ya sa ko da nan zuwa gaba ta amince aka yi wannan auren, wala Allah ta ɓaɓe ko sun ɓata da shi wanda suke nan a yanzu, za ta zo ita ma wata rana ta zo ta ce za ta zo ta canza kalamai, ta canza manufa ko tunani, ta ce wai a yi auren da sauransu, ta amince da kai. To idan ya zama ta sake ma dawowa, wallahi ka nuna mata cewa kai ma kana da wata, ka riga da ka yi nisa a cikin wannan soyayya kuma za ka aure ta. Domin idan ya zama na ka zo ka aure ta, babu komai zai iya faru, domin wacce bata soka da safe ba, babu lokacin da za ta zo kuma ta ce za ta soka da rana tsaka. Ka yayyafa wa kanka ruwan sanyi, ka san wato hanyar da za ka je ka kama ko ka nemo wacce za ta soka tsakani da Allah. Domin ita wannan idan Allah ya sa ka zo ka aure ta, wallahi za ka ta fuskanta ƙalubale ne, domin tun a farko ta nuna bata nan tare da kai. Wannan babban illa ce. Ka yi ƙoƙari ka zauna, ka yi tunani, ka yi nazari. Idan akwai wacce kaga za ka iya fita da ita, za ku iya soyayya kuma za ka iya auren ta, gaskiya muna maka fatan alheri. Amma bana baka shawara ka ci gaba da tirsasa wannan ko ku bibiyanta kamar da wasu maza suke a koda yaushe. Ni mace kin gaya min kalma ɗaya kawai kin ce ba kya yi, ko ni so ko ke ce autar mata a duniya, ina ce min kawai ba kya yi, so ɗaya tak, so ɗaya tak, barista, na kama gaban kaina kenan har abada.
A wannan haka
A ba ma cikin wannan.
Wannan haka.
Ai kurin ya shawara ta kenan, Ka nuna mata kai cikakken namiji ne, kana da zuciya kuma kana da Kawai.
Baki fi sauran kyau ba. Lokacin da kika ƙi ni, lokacin samu wadda ta fi ki.
A to wasu lokutan kuma ita za ta iya ta fito ta bayyana maka hakan cewa ba ta so. Ba mamaki a wannan lokacin ba ta fara Ko jin wannan ba, ko kuma dama tana dakon haka, amma kuma wato ta amsa maka a wannan. Ka san akwai wasu mata masu iya jan aji da sauransu, wanda daga baya ta ce a'a, ta yi tunani, domin dama bata taɓa tunanin cewa za ka fito kai tsaye ka yi mata wato magana kamar haka ba. To dai Allah ya kawo sauƙi, kuma dai yadda dai shauran suka faɗa, kana iya ka duba lamarin, idan ita ce, in ba ita bace kuma Allah ya maka zaɓi mafi a'ala. Injiniya Adamu, muna sauraron ka da ainihin masu kallo da
Wannan matsala za ta kawo mishi a rayuwa kawai.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma, Hajiya Maimunatu Sa'adu da Yaya Barista da Abdullahi da Abdulaziz Garba.
Ba kamo yadda ta kama sun yi kama da ta mai ayyuka.
Ban gane sunansa ba.
Khadijatu Isa.
To ina gaishe ku.
Muna amsa.
Bayan gaisuwa, zan ce ba abin zan ce sai ce Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alheri da wayar da kan kuke yi da kuma faɗakar da abin da ke wuce a duniya. Muke ana sanar da mu. Wato zan kawo lokaci akan cikin maganar zancen ɗan Kaddafi.
Na jiya.
Kashe shi da aka yi da hannun Turawa a ciki. Faransa ita ce sababin kashe wannan ɗan taliki, don kada asirin su ya tono. Shi ya sa suka haɗa baki da dama ba a kashe mutum sai su ba Faransa da suke zuwa ba. Umurtar 'yan ƙasa, ɗan uwanku za su umurta su kashe ku kashe juna.
Haka ne.
Su ce su ba ruwansu. To duniya kuma su ce a to ya kashe, ai ɗan Libya ne ya kashe ko? To kaga ba haka da haɗa baki ake yi. To haka duniya take tafiya yanzu. To maganar zancen abin da ya sunansa, maganar zancen Alassane Ouattara da kuka yi magana da cewa shugaban ƙasar Nijar ya ce Alassane Ouattara da shugaban Faransa da shugaban Benin su ne kuma da bayan tashin hankalin da aka zo aka yi a ƙasarsu. Ai hakan ne, gaskiya ne. Abdulrahman Tchiani yana da gaskiya, mutum ne mai hangen nesa, shugaba ne yana da hankali, ya san abin da yake yi. Shi shugaban Côte d'Ivoire da Patrice Talon, wato bayi ne na salon, wanda in mai gida ci ya bar abinci su zube. Su bayi ne wanda ba su neman 'yanci. Wannan kuma sun nemi 'yanci sun samu, 'yancin su na gaskiya ne. Wato abin da zan iya gaya muku, Allah zai rufa mana asiri kawai, amma munafinci na duniya da yawa. Maganin munafinci sai Allah.
Haka ne.
Allah ya fitar mana da gaskiya, kuma gaskiya ba za ta fita ba sai ranar gobe kiyama, a nan ne za a kunyatar da kowa.
Haka ne.
Kowa ya san matsayinsa. Mai magana ni ne naku Sarki Asabe daga nan France Gabon.
A'a, mai martaba.
Jiya muka yi magana, na son ji murya.
Ni ma murya.
Son caki murya.
Na gane murya.
Na tuna da kuwa, jiya muke magana da shi.
Allah ya sa wannan gidan talabijin mai albarka, Allah ya sa albarkar ta ci gaba da gaba.
Amin, mai martaba, mun gode.
Talabijin Abdullahi Sa'adu, Allah ya masa albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin summa.
Martaba, an kwana biyu.
Mai martaba, mun gode.
Mun gode.
Mun gode sosai.
Alkhairi.
Assalamu alaikum mutanen Hausa Bakwai.
Wa alaikum Muna amsa.
salam. Na gaishe ku dukanku. Na gaishe ku dukanku. Na gaishe Maimunatu Sadu, na gaishe ki.
Muna amsa sosai. Muna amsa.
Yaya Barista.
Ina son yin Hausa.
Bafulatani ne.
Ɗan Ngaoundéré nan.
Sojojin Amerika a Najeriya ba alhairi ba.
Ngaoundéré.
Ba alhairi ba. Zuwan sojojin Amerika a Najeriya ba alhairi ba. Ba alhairi ba. Wallahi, wallahi. Ba alhairi ba. Allah ya kiyaye, amma ba alhairi ba. Wannan bala'i ne. Wannan bala'i ne.
Ba kaɗan ba.
Babban masifa kuma. Babban masifa kuma. Wallahi, wallahi. To Allah ya kiyaye, na gaishe ku.
Amin.
Muna amsawa.
Muhammad daga Ngaoundéré. Sai an jima.
Mun gode.
A gaida mutanen
Mun gode Muhammad, masoyin Hausa Bakwai. To.
Timmina.
Shi ya ce muku ya gane. Alaikum salam.
Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya gaba
ɗaya.
Yake ma dariya.
Ina gaishe ku. Maimunatu Sadu, ya Barista Abdulaziz Garba da Azizatu Isa. To ina gaishe ku, na gaishe ku ga wannan ta Alhamis.
rana
Na amsawa.
To, a gurguje, a gaskiya, game da Najeriya, yau ba zan magana akan Najeriya ba, domin yau na ga mun je hanya ɗaya kila nake son ce da ya Barista, da yake shi ma ya ambaci cewa su wannan 'yan ta'adda na dajin nan ba wai wani ƙarfi suke da shi ba. Ana ba su labaru ne, information, informer kamar yadda ake faɗa da Ingilishi. In aka kawo musu hari a gaya musu gudu. To, ni gaskiya an riga an faɗi komai da komai ga abin da na sha faɗa a nan. To, na wuce wannan a yau nan. Game da da Buba Bello game da siyasa a Kamaru, to a gaskiya, Buba Bello na da gaskiya.
Kamaru,
Ita siyasa intérêt ne a gaskiya fi sabilillahi. Kuma Buba Bello ba ɗan siyasa ba ne mai zafi.
Shi ɗan
siyasa ne. Domin siyasa ga asalinta ƙarya ce, wayo ce da sauransu da dabara. Shi Tchiroma daman ba wai ƙarfi yake da shi ba, a kullum muna nanata. Goyon baya ya samu a wannan lokacin da yake babu su Kamto da sauransu a zaɓe. Dalilin da ya sa aka dafa masa baya kenan. Jam'iyyarsa daman ba ta da ƙarfi ai kafin na shugaban ƙasa. Ko a arewa ma daman jam'iyyar Buba Bello su suke da mutane a su assembly da sauransu. Sun fi shi, jam'iyyar Buba Bello ta fi ƙarfi a arewa, wanda kowa ya sani. Wato shi sa'a ya ci a kan Tusor Paul Biya, wato 'yan adawa su Kamto da sauransu suka gwammace shi. Dalilin kenan. To yanzu yana gudun kada ya ji kunya ne. Wannan ne ke so ya faɗa ne. Yana tsoron kada ya ji kunya in aka zo irin wannan zaɓen ba zai samu mutane da yawa ba, domin yawanci wanda suka goya masa baya su ma za su sa takarar nasu jam'iyyun. To kun ji a taƙaice wallahi, wannan ne, wannan ne, wannan ne. Da kuma game da Nijar, gaskiya yawanci maganganun da kuka faɗa, to wannan gaskiya ne. Ita siyasa a dinga hankali, domin mafi yawan 'yan Nijar muna nanatawa, ɗumbin yawansu a ƙasar waje suke. Mun gaya muku, 'yan cirani ne, ba a ƙasar mafi yawa suke zama ba, domin babu ma'aikatu da sauransu. Aikin noma ne tafi ƙarfi a can. Uranium nan ma, aikin uranium mafi yawa masu ilimi ne, masu takardu su suke recherche da sauransu ake neman su. Mafi yawansu a irin ƙasashe su Kamaru, su Côte d'Ivoire, musamman Côte d'Ivoire ma, da Kamaru da Najeriya, suna nan miliyan miliyan. Kun gani? To a nan mai ƙasa gaskiya bai hangi wannan ba. Domin zai iya jawo musu matsala wanda suka zuwa wannan ƙasan a kore su. Kuma kun san yawanci 'yan Côte d'Ivoire nan mutane wani sa'in suka zo kamar daman ba masu son baki ba ne. Kun gani? To wannan maganar da kuka yi, maganganun da kuka yi, ina gani a yau nan kam mun je layi ɗaya da ku, kun yi hange, irin hange da na kan yi. Wato shi mai ƙasa in zai abu sai ya dinga tuna al'ummarsa. Kun gani? Kuma su Côte d'Ivoire nan da yawa sun samu dukiya a wannan ƙasan, kamar yadda suka mamaye Kamaru ma suna nan da ɗumbin dama a Kamaru mafi yawan 'yan Nijar nan. Lokacin rani, lokacin damina suke koma a ƙasan, ba zama suke a can ba. Har 'yan bara wannan mafiya suka mamaye ƙasar Afirka da bara, domin mafi yawan 'yan bara a Afirka ko ta ina 'yan Nijar ne, wannan kowa ya sani. Wayansu tsayawa suke ta Najeriya kafin su zo suka wasu abin da su yi takardu na ƙarya akan 'yan Najeriya, amma ana gane su da irin harshe Hausarsu da suke irin ta Nijar, ana gane su. To a taƙaice Allah rufa asiri, Allah rufa talakawa asiri game da wannan sha'ani. A taƙaice wannan zan iya faɗa.
Ina gaida babban mai gida Ƙanina Abdullahi Sadu da ɗan uwa Zakari Sadu da kuma Felicia Adamu Sadu da duka al'ummar duniya gabaki ɗaya. Hassan Aloga, huta lafiya a Hausa Bakwai.
Mun gode, babban yaya.
Godiya muke yi, Malam Hassan, Allah ya saka da alkhairi da irin gudunmawa da kake badawa a tashar Hausa.
Gode, Malam Hassan Aloga. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah.
Kasance to alhamdulillah, masha Allah. Gaskiya wannan batu da kuka ɗauko mai muhimmanci sosai. Ai kuskure, Najeriya ta sha tafka kuskure. Idan ba mu kuskure ba, ta yaya? Ai ba a cin kasuwa sai da ɗan gida ai. A ba sojoji izini ma, sauran sojoji suke ɗaukar shi a ba su izini. A ba su 24 hours su yi aiki, ba a ba su dama, ba a ba su dama shooting. Sauran suke faɗa social media, ba su mutum ya fita ya ce ba sun je ga ɗan ta'adda, ga soja nan. Soja ina ga ɗan ta'adda, an ce ba ba su damar shooting ba. Dole zai haƙura ya bari, saboda su kuma wasu umarni ne ake ba su. To, ka ce wai ba kuma ka ɗauko wani soja daga wani ƙasa, kawai sun suna ma'adinai dai su faɗi gaskiya, magana Allah kawai. Ba madadin gyara ƙasa ba sa ɓarnowa za su yi, a halin da ake ciki yanzu na tsadar rayuwa, za su ƙara kwanto wani aiki ne. Ta yaya ƙasa ko ta gyara ƙasar ku wani ya gyara muku ƙasa? Haba da Allah. Idan mutum zai maka abu, dole dai yakan nuna benefit nashi, menene benefit nashi a wani abin da zai yi. Su kullum a haka suke, mu kuma kasa ganewa. Allah ya sa mu dace ya rabbi. Ku tashi lafiya daga kawo da kuma kawo Abubakar, jihar Borno.
Dama na ce,
Abubakar.
Ni ma muryar nan ina ta tunani. Na ce anya ban san muryar nan ba kuwa.
Sannunki da dawowa dai.
Ai, an kwan biyu fa.
Ta fara ganin mu kenan.
Kin guje mu.
Eh, kwana biyu sosai.
Sannu da dawowa.
Daga nan Kaduna, Najeriya, kwana biyu sai an ji mu shiru, yanayin rayuwa ne da yanayin
Ali Ibrahim Kaura.
Yau an tuttuna.
Yau an tuna da mu. Su Ali Ibrahim Kaura.
Muna tare da ku, ina muku fatan alheri.
Mun gode,
Malam Ali. Ku anti Yaya Barista Hadiza Abdulaziz, sauran al'umma ma'aikatan Hausa Bakwai da babban mai gida, duk a miƙa mun gaisuwa, ina gaishe da ku. To a gurguje zan ɗauki sharhi da kuke akan zuwan sojojin Amerika Najeriya. To, da farko dai a sharhin da zan yi, kowa ya san ƙasan Amerika, ƙasashen Turawa nan yawanci ba alheri ba ne yawanci su dinga matso. To mu dai a nan Najeriya, insha Allah, muna da addu'o'i da ake yi akan Allah ya ba ƙasarmu zaman lafiya tsakanin musulmai da Kiristoci. Insha Allah kuma da wani abu suka zo, bi iznillahi ba za su tasiri a kanmu ba. Addu'an da muke yi ya fi ƙarfin su, amma duba abin da ya faru, shugaban ƙasa ne ya ba su dama, in ba da izinin su ba, ba za su zo ƙasar mu ba. Saboda duk inda kaga America ta zo, zuwan America ƙasa ba alkhairi ba ne.
ba banza
Ƙarshe suna zuwa ne da wani mugun ƙuduri wanda kuma ba za su nuna muku abin da suke so su muku ba. Amma ko ma ya ne, Allah ya ɗora mu akan su, Allah ya maida musu da mugun nufin su da suka zo.
Amin summa.
Sai a gurguje, wannan bawan Allah da yake neman shawara na sirrin gida akan wannan baiwar Allah da suke tare da ita. To gaskiya abokina, bari in gaya ma wannan, tun da ka ga duk matan da za ta ce wai ta girme ka, to tsakani da Allah ka je ka nemi wadda take daidai da kai, saboda ita matan za ta iya cewa ita ba class ɗinka ba ne. To kaga ko duk matan da za ta nuna ma cewa ita ba ajinka ba ne, to gaskiya a maganar gaskiya, ko da ka aure ta, wallahi za ka iya ce mata yes, ta ce ma no. To kaga a shawara ta gaskiya.
Tana da kanku ɗaya, yarunta ɗaya kuka yi.
Ya ka ce ka kai matsayin doctor, to ya kamata kai ba ma sai an gaya ma. Yauwa, ka je ka nemo wadda take ganin kai ma za ka iya juya ta, in ka ce mata yes, ta ce ma yes, in ka ce no, ta ce no iya. Amma ka je ka auro matan da tun yanzu tana ce ma ita ba class ɗinka ba ne, to wani shawara ma za ka zo kana nema?
A to.
Ai shawara ma ɓata bakin ka, za ka ɓata bakin wannan ɗin, kai da kanka za ka ba kanka shawara. Wanda ko ka aure ta za ta iya cewa ke ko ya kan ko zuwa ko za ta ce a'a, ka mata yaro. To kai kaga ko za ka so kai aure ne a ce haka na faruwa? Ai tunda Allah har ya sa ta faɗawa da bakinta ta ce ita ba sa'anka ba ce, gaskiya ka haƙura ku ci gaba da mutunci, kar ka ji haushinta, ku ci gaba da zamantakewan ku kawai na yau da kullum. To ina muku fatan alheri. Mai magana naku Ali Ibrahim Kaura daga nan birnin Kaduna, Najeriya, Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam Ali Ibrahim Kaura, you are welcome.
Yes.
Barka da dawowa.
Assalamu alaikum.
You are welcome.
Ina kwanan ku, ina gajiya, ya kuke?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari?
Hajiya Mami.
Lafiya lau.
Allah ya kiyaye mana ku, Allah mai da ku gida lafiya.
Amin, Hajiya Mami.
Da farko dai sanar da ta kawo su cikin Afirka ne, ni dai ban fahimci abin ba. Don mutanen kowa ya san ba su da gaskiya. Na dama da ake ganin su da hankali na suke, balle wanda ke kai yanzu. Da nuna shi dabarar shi ne. Mu da muke gefe, muke ganin gwamnati, shugabannin muke magana, amma su ba su gani ne. Kan dai abin da zai kama Afirka na ne, wanda ya hana ka abinci, ya hana ka ruwa, da ko zai baka? Ya zo ci amfanin su ne. Ya ƙare ya haɗa musu haɗin da ba haɗin da su ba su kwanci. In Najeriya wasa suna sa gashin ƙirya su raba shi su ɗaure su ne sa mafi da su.
Wallahi.
Ni dai gaskiya shigowar Amurka cikin mun gane su. Kada ka ba da su da cutar ta su.
An gane
su. Ka shigo da su gari cikin jama'a ya kai gaskiya. Ni haka dai ban jin daɗi, ban so. Ban so don ban ga wani hadiyar cikin za su kawo mana ba. Balle shi ya da ma bai ƙaunar ma Afirka, yana ganin kamar dabbobi haka yake ganin mu.
Wallahi Donald Trump.
Allah ya ba mu mafi alheri.
Amin, amin.
Da batun sirrin gida. A tun da dai kuna tare da yaya da ƙanwa kuma aka ne kusa da rayuwar ku kenan. Kusa da yanzu bayan an girma, tun da barka kamar za su ba ka son ka. To kai ga kiyamar laili. Kamar kan da ƴan uwaye kamar za su gwada ni. Je da haka ne ko ta komo daga baya ka san ƙarya take yi. Akwai abin da ta zo ne. Shi yasa kai dai kama kanka. Allah ba ka mafi alheri, ba ka mace ta gari kuma Allah ba ka miji. Amma ka ce za ka matsa, ba za a yi daɗi ba. In ka ga za ka ji daɗi, in ka ni dai na ba ka shawara ka haƙura. Inda kake nan ko ba ka je ka ma ka samu. Allah ba ka nagari.
Amin.
Ba dai a Sheikh ya hada, Barista Harun ya aka ga ya ce kowanne da ka gaya mishi. Allah ya sa mu dace, Allah ya yi Ni na shawara, kuma ko ka je wannan wuri ma sam, ka je wannan wuri.
Amin summa amin.
Allah ya sa ku da, Allah ya sa a dace, Allah ya da ku gida lafiya, da babban mai gidan mai fatan yana lafiya.
Lafiya.
Ya je mai gida na hutawa.
Ya gudu.
Wa
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajiya Mami, godiya muke da irin dai gudunmawa da kowa da kowa yake ba da. Muna welcome wa Ali Ibrahim Kaura saboda an daɗe rabe da kuma ya sunanta Kara Abubakar ita ma. Akwai mamanmu na Burkina Faso da kwana biyu ba mu ji ta ba. To da fatan dai ita ma tana nan lafiya, Hajiya Ramatu kenan. Da fatan tana lafiya. To a madadin abokan aiki da muka gabatar da wannan shiri, Hadizatu Isa, Abdulaziz Garba, Yaya Barista, Injiniya Adamu Sadu wanda yake bayan fage kuma shi yake aiki tuƙuru, sai kuma babban mai gida wanda yake ba da dama muke gabatar da wannan shiri, mai kula da 'yan jaridu Zakari Sadu, da ni Maimunatu Sadu nake gabatar da wannan shiri, nake ce sai gobe insha Allah Hadizatu Isa ce za ta gabatar muku da shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gobe Juma'a. Alaikum salam.